Mafi yawancin mutanen da ke gudun hijira zuwa garin Batsari da sauran wurare daban-daban na ci gaba da rayuwa cikin yanayin kunci da wahala sakamakon rashin muhalli mai kyawun da za su zauna domin ci gaba da rayuwarsu, inda mafi yawa daga cikinsu ke fakewa a cikin gidajen da aka fara ginawa waɗanda ba a kammala su ba, ko kuma gidajen 'yan uwansu. Wasu da muka zanta da su a garin Batsari da suka hada da Sakina Bare-bari da Binta Bare-bari, waɗanda suka fito daga ƙauyen Bare-bari kuma yake da kimanin nisan kilomita 12 daga garin Batsarin, sun bayyana dalilin barin gidajensu da kuma yadda suke yi suna rayuwa a yayin da suke gudun hijirar.
Ba mu da rogo, kuka wannan wadda za mu kaɗa ta mu ta ƙauye babu ita. Ko an da sun bi ta heda tsata, babu abin da ta'addanci, hatta mangwara wannan da muke tsotsa.
Matsala ta ja ga manan da kwanmu da kwalkwata mu muna ta yawo. Wasu su haɗu, wasu su tashi. In mun taho mun zo, abincin da za mu ci ma a nan sai ya gagare mu. Mun baro na ƙauye mun taho nan gari. Garar da muka kama hanya muka taho nan, abincin da za mu buɗe baki ma ba mu same shi. Ya kasance asuba ta yi, a yi sahur, wasu hede suka kurkura bakinsu suka tashi haka nan.
Haka kuma mun ji ta bakin waɗansu da su ma suke gudun hijira a cikin birnin Katsina bayan da aka tarwatsa su daga ƙauyen su mai suna Salihawar Duba, kuma suka yi tafiyar sama da awanni 3, ciki kuwa har da mai tsohon ciki, kafin su samu motar da ta ɗauke su zuwa birnin.
To mu a tasowar mu ba mu san inda za mu ba, sai dai muka yi tunani muka raba aka taimaka mana. Tunda wanda zai gudun bai da wuri yana da yawa, bai san inda zai tai ba, ya dai ba ƙauyen saboda sun ce gobe za su koma. Kai kuma ta rayuwarka kake, ba ta abin da gare ka ba. Eh, sun ma mata ko huɗu ne zindir sun ce amma a bar su sai an dawo. Eh, amma ba su masu komi ba, mutum biyu suka buga ya wahala. Amma sun ce sai sun dawo. Yanzu ta aikin dabba za su yi.
Muna zanzanna ma tsakanin ga Allah ƙofar ɗakin mu, wannan bindigu sun muka ta ji. Muka ta ji. Tunda in bacin da Allah ya sa ne leƙo ma mu da haidar da mu nan tsakar gida. To muka tashi da gudu muna haɗa ɗaki, wani ɗaki muka ɓoye, suka shigo mu. Ɗaki na da na bari nan suka halba, suka ga ba kowa. Suka wuce. Tari ma da yarinya ta tai na muka ci sun saki bindiga, ashe suna tsakar gidan nan. To muka shiru nan cikin iko Allah muna ta sauraron wannan al'amari.
Matan da suka kai kimanin 17 sun ce sun kai kimanin mutane sama da 1,000 da suka baro ƙauyen nasu domin gudun hijira zuwa wurare daban-daban domin samun sauƙi bayan da 'yan ta'addan suka ɗaiɗaita su. Sun kuma bayyana makomarsu idan har matsalar ta ci gaba.
Wani ma yana so ya koma, ga an mana ruwan shuka, ba yanda za mu yi, ga kingin dabbobin gidajen an ɓoye su, yanzu ana so a je a yi noma ana da rura, ba mu san yanda za mu yi ba. Noman zai yi bai yiwuwa, ba a iya ganewa. Ba a ganewa sai Allah da ya yi. Amma yanzu ma cikin haka ɗin ana so mu koma gida, amma cikin darura za mu tai saboda ruwan da aka yi, ga tsoro kana yi.
Muna son gwamnati ta yi mama agaji, ta tallafa mama, kowa ya zanna ga muhallin shi. Idan ganye ka samu namu na ƙauye mutum ya ci, ko ba gaskiya ba. Tunda zaman binni sai binni, wani na da kuɗin kama haya, wani bai da su. Wani na da auren, wani ma bai da shi. Ya dai dogara ga lillahi kawai, kuma an hana mai zama lahiya.
Lawal Mamman na ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar NURTW da ke gudanar da aikinsa a tashar Lallaba da ke Batsari. Ya bayyana irin ƙoƙarin da suke yi wajen ganin 'yan gudun hijirar sun samu motocin da za su rinka hawa wajen zuwa da komawa ƙauyukansu. Yana mai bayyana cewa idan matsalar tsaro ta ci gaba a yankin, za a iya samun matsala musamman wajen ƙarancin abinci da sauran abubuwan more rayuwa a jihar Katsina da kuma ƙasa baki ɗaya.
Zai lalace, za a shiga cikin yanayi, za a shiga mugun matsala saboda za a shiga yunwa, ko ba gaskiya ba, don sai an noma mutane za su ci abinci, ko ba gaskiya ba. To kuma an zo noman nan kuma ba zai yiwu ba, ka gani akwai matsala daga ciki domin Allah.
A yayin da yake amsa tambayar 'yan jaridu, Sarkin Ruman Katsina, Hakimin Batsari Tukur Ruma, ya bayyana takaicinsa akan yadda 'yan ta'addan ke cin karensu babu babbaka ba tare da an ɗauki matakin gaugawa ba akan lamarin. Ya kuma bayyana yadda noman bana zai kasance idan ba a shawo kan matsalar ba, wanda hakan ka iya haifar da matsalar abinci a yankin.
Bara ma kusan kishi 43 cikin 100 na jama'ar ƙasar nan ba su yi noma ba. Waɗanda suka yi noman ma, lokacin da amfani ya kai ƙwari, Fulanin nan don suna takama da an yi sasanci da su, suka zo suka riƙa canye ma al'umma abincin nan nasu.
In ka girbe za su koro shanu, ga makamai a hannunsu, ba yadda za ka yi. Saboda haka ina roƙon idan habba a zo aka ɗauki wani matakin gaugawa ba game da mutanen nan, to bana ina tabbatar maku har ga Allah, ƙaramar hukumar nan ba ma ƙaramar hukumar nan ba, kai Najeriya ma gaba ɗayanta, in har ba a ɗauki wannan mataki ba na gaugawa, wallahi sai yunwa ta sauka ma ƙasar nan.
Uban ƙasar ya kuma yi kira ga gwamnatin tarayya da ta jihar Katsina da su kawo ƙarshen wannan matsalar a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, yana mai bayyana cewa matsalar tsaro ta fita korona a yankin nasu.
Kai wa'annan mutanen, kai in gwamnati za ta riƙa ba su miliyan ɗari ɗari kullum, ina tabbatar maka mutanen nan ba za su bi wannan abun ba. Saboda mu mun ga halin da suke ciki, mu ke zaune da su, mun san halin su. Idan za a ɗauki mataki kawai a ɗauka, amma magana gwamnati ta ba su wani abu ko ta menene, shin wai talakawa in gwamnati za ta ba ɗan ta'adda wani abu, to shi talakawa, talaka na nan zaune yana shan wahala, waɗanda suka koro suna nan ko abincin da za su ci babu. To don me za a ɗauki kuɗi a ba ɗan ta'adda? Saboda haka ni ba ni goyon baya ma 'yan gwamnati na ba da ta babba da mun yi son kawai a zo a taimaka ma al'umma, domin kun ga wasu daga cikin suna. Wallahi inda da marece za ku zo sai kun da su cikin ruhunan kasuwa suna bacci.
Komi na rayuwar ɗan adam.
Ibrahim Katsina, wanda shine mai baiwa gwamnan jihar shawara akan harkokin tsaro, ya yi ƙarin haske akan ƙoƙarin da gwamnatin jihar take yi domin ganin an kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a faɗin jihar.
Shi komi na rayuwar ɗan adam akwai inda ake daidai, akwai inda ake kuskure. To inda muka yi nasara akan sasancin za mu ƙarfafa, inda muka samu matsala kan sasanci kuma za mu ga me yasa aka samu matsalai domin a gyara. Alƙur'ani kanshi Allah ce wasul khair, sulhu alkhairi ne. So dole duk inda ka je ka dawo sai ka samu kayan sulhu. Amma kuma Alƙur'ani ya ce idan wani ɓangare ɓanɗare ya nuna cewa shi ba zai tafi tare da sauran ba, to a haɗu a yaƙe shi. To waɗanda suka ba da kai aka yi sulhu suna akwai mutanen kirki cikinsu, to gwamnati za ci gaba da aiki da su. Waɗanda kuma suka fanɗare ba wanda ya ƙarfin hukuma sai wanda ta ƙyale.
Katsina ya kuma ba da tabbacin cewar manoma za su gudanar da nomansu ba tare da sun samu matsala ba, kamar da wasu suke hasashen hakan.
In Allah ya da gwamnati tana nan tana ɗaukan matakan da suka dace tare da jami'an tsaro, tare da sauran al'umma da duk wani mai ruwa tsaki a cikin al'amarin. Ba za mu bari abin ya taɓarɓare har ya shafi noma ba, saboda ai shine rayuwar al'umma.
Matsalar tsaro a jihar Katsina dai na ci gaba da ɗaiɗaitawa tare da raba dubban mutane da dukiyoyinsu da mahallansu da kuma rayukansu, wanda kuma yake buƙatar taimakon gaggawa daga gwamnati domin magance shi. Salim Ashir Mahuta, Jakadiya TV.